Masu kallon mu, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan shiri namu na Ina Mafita. Kamar kullum mukan zo da sabbin matsaloli, ko in ce common matsaloli wadda muke facing a cikin al'umma. Mu ɗan tattauna mu ga ya za mu bi a samu mafita ko kuma solution ma wannan problem ɗin. Kamar kullum a tare da ni muna da babban baƙuwa wacce ba yau ta fara shiga wannan shirye-shirye namu ba, wadda aka fi sani da Boss Lady, amma zan ba ta dama ta gabatar da kanta.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
I am Fatima Abubakar, widely and popularly known as Boss Lady.
Boss Lady.
Yes, sir.
So masu kallon mu, topic namu na yau shine akan cousins. Idan aka ce cousins, me ake nufi da cousins? Ko Boss Lady za ta iya Da Hausa mene ma cousins?
Cousins are cousins.
Uwa ko?
‘Yan uwa ɗin, amma ai cousins, ai kowa ‘yan uwa ne. Cousins irin kaman yaran Yawwa, yaran aunties or uncles.
Aunty. Na'am.
Haka.
To muna magana ne dama akan cousins, tattaunawar mu ta yau, shin wannan sakewa da ake yi musu, misali za a ce wane da wace ai cousins ne, ba komai, kaman yaya da ƙani suke.
Me ya faru? Okay, mu je pick up.
Za su ce cousins yaya da ƙani ne, ai babu komai a tsakani, ba komai, kamar yaya da ƙani ne, alhalin kuma a galibi sau tari waɗannan abubuwa kuma sukan kawo matsaloli. To ko me Boss Lady za ta iya faɗa game da wannan topic namu na yau?
Gaskiya abin da zan faɗa suna da yawa kam. Akan topic da cousins.
It's allowed.
For everybody watching, I know every single person has a very good experience with his cousins, and he also have a very bad experience with his cousins. I have some little, like I'm very, like very little.
Asked. Za ki iya yin Hausa saboda ire-iren mu na ga daga Ingausa ɗin kin tafi
To ai problem ɗin shi ne.
Hausa, English na Hausa, amma ke yanzu kin tafi English.
Ai yanzu da kai magana ka ce na saba zuwa program ɗin nan, so ya kamata an saba da tune ko kuma yanda na saba magana. Ina sa Hausa, amma gaskiya ba zan iya sa Hausa completely ba. I'm sorry. Ba wai
Kashi 100 muna son irin 70% ya zama Hausa ce.
To ba damuwa, zan yi ƙoƙari. I'll give it my all. Yanda na faɗa, kowa, every single person yana da experience Akan cousins.
Akan cousin.
It's either going to be a bad one or good one. But for me in person, I only had just little good experience with my cousins.
Sauran duk bad.
Most of it are bad ones.
Ko me yasa?
Okay. One of the most, ku yi haƙuri, ba zan iya sa Hausa complete ba, I will try sha. Abu na farko, cousins can make you grow, which means za su yi supporting ɗinka, and cousins can be the reason of your downfall. Why I said cousins can be the reason of your downfall is one, jealousy, kishi kenan ba, and envy. Those people can, oh, I'm somebody's cousin, you're somebody's cousin, other people are somebody's cousin. Somebody, I'm also somebody's cousin, so I'm saying the fact. Jealousy, envy. Hey, God, I have that experience. It was not good. Idan ka samu abu, idan ka fara aiki, most important, yau idan kana aiki ko kuma ka fara wani abu da ya danganci siyasa, kowa yana da hanyar da Allah ya ce zai yi arziki. Masu yin fim suna fim ne saboda Allah ya yi ta wurin za su yi arziki. Masu yin comedy suna comedy saboda ta nan za su yi arziki. Masu yin waƙa suna waƙa saboda ta nan za su yi arziki. Masu siyasa ma suna yi saboda ta nan za su yi arziki. So mistakenly, you start up something that had to do with politics, you are a spoiled brat, especially ladies. Kai ɗan iska ne, kana bin manya. So this is one of the challenges I faced. The first time I started,
You, I'm sorry to cut you.
Yeah.
A wai kina nufin menene zan ce the challenges that you faced ba?
I'm trying to say it out of experience because I don't know the challenges other people faced. I'm just saying what I faced.
Let me be specific because in wasu suka ji za su ce na ce cousins in general. Ba wai cousins in general ba, they are good, they are bad, as I said. But mine, I had a bad experience and I also had a good experience, but the bad ones are more. Shine abin da na faɗa. Sai kuma back to your question. Ka ce menene me sa ake cewa cousins ai ‘yan uwa ne, so akwai wannan wasa tsakanin su, a'a zai kwanta a jikinta, za ta kwanta a jikin shi, yanda ka ce addinance bai kamata ba. In fact, ‘yan uwa wanda suka fito a ciki ɗaya, idan ya zama baligi, ana mishi ginin shi ko in ce ɗakin shi a waje, saboda wannan ya riga ya fi stage ɗin da zai zo ya kwana a cikin ‘yan uwan shi.
To, boss lady, kin ce wani kalma wai baligi. Masu kallo, ni dai baligi wannan fa ina son san menene shi.
Adult, like, adults mana ko?
Like
Grown up person now, wanda ya ɗan girma, age of 18 ma ai ya yi baligi, balagagge, something like that.
Balagagge, to ai.
To ai Hausa kai ka ce in using Hausa.
Eh, to Hausa.
Adults, I know adults as baligi. I don't know if I'm right or wrong, but that's the word they use for that.
I understand.
So that's what I'm saying. So an adult, idan ya kai stage of, idan ya zama adult, zaka ji an ce iyayen shi ma da kanshi, yauwa, saboda me sa ba wai ai ba aure tsakaninsu. But amma ana Yauwa, yau, thank you very much, hukunci ce ta shari'ar musulunci.
Hukunci ta
So me yasa cousin zai zo gida, gidan su yarinya, ya kwanta a jikin shi, ta kwanta a jikin shi, an yi magana a ce ‘yan uwa ne, is wrong.
Ko me yasa?
Saboda bai kamata ba ma kaɗai. Ko dan shi haka bai kamata ba.
Eh, to amma kina da wani hujja da zaki ba wa masu kallo na cewa hakan bai kamata ba? Ai dan wani zai yi yana gani yanzu wani da yake kallon mu zai ce he is right, yana gani normal ne. To ai yanzu zaki hana shi ko ki ce a'a, you have to prove a menene tangible reason. Ai misali a ce wannan kaza kaza kaza. So please answer.
Everybody has feelings.
Everybody has feelings, na sani.
Cousin and cousin can get married one, right?
Mhm.
‘Yan uwa da ‘yan uwa ba za su yi aure ba ko?
Ba za su yi aure ba?
Eh, yaya da ƙanwa ba za su yi aure ba.
Okay, ba za su yi.
Yauwa. Amma ana raba su a ɗaki ɗaya kuma ba a so a ga suna wani wasan wanda ya kai ga taɓa jikinta ko wani abu, ko ba haka ba? So shi yasa na ce cousins abin da suke bai ma kamata ba. You touching me, me touching you, they say is normal. Ai ana faɗa muna gani. Everybody be like, ai normal ne, cousin ita ce.
Ai shi sa da suke cewa normal ne, ke kina da hujjan ƙaryata su akan it's not.
It's not normal because
Saboda me? Shine tambayan ai.
You touching a grown-up lady. I don't know if you get my point. I don't have to just open up everything. You know what I'm saying, and they know what I'm saying. Everybody knows what I'm saying. So it's not proper. That's just it.
To wace hanya kike gani za a bi wajen tackling wannan issue ɗin?
Shi ne hanyar da muke yi yanzu, faɗakarwa kenan.
Abin da faɗakarwa, in yanzu misali a ce ke ce a gida kike facing wannan problem da wani cousin naki, shi irin kamar mayen nan haka dai, in ya zo dole dai irin sai ai creating wannan jokes ɗin ya taɓa ki, ko da ma kin ɓata rai dai shi dole. So ta yaya za ki ba ma irin wanda suke facing wannan challenge suke shawara akan wani hanya za su ce way out?
Idan yana taɓa ki ko kuma yana kwanciya a jikinki yanda aka faɗa, idan baki so, definitely za ki nuna baki so. So idan kika nuna baki so ya ci gaba da yin wannan abun. First move you take, you tell your parents.
Kan gashi gashi.
Gashi gashi abun da
Amma kin san mata suna da kunya ai.
Suna da kunya, amma shi yasa idan ka tuna last podcast ɗin da muka yi akan yara da muka yi magana, muka ce iyaye su ja su a jiki. Yau idan iya uwa ko uba ya ja 'yar shi a jiki, ba abun da ba za ta iya gaya mishi ba.
No, sosai.
So idan kuma ba za ka iya gaya ma iyayenka ba, you have elder ones. Tell them. In fact, in ba ka iya ga wani abun, sai ka cire wannan abun da ake kira kunya. Saboda sai idan ka gaya ma iyayenka ba su ɗauka mataki ba, iyayen shi ɗin za su iya ɗaukan mataki ai. Za ka gaya musu. We have seen lot of cousins ko kuma in ce uncles ko cousins in person za su dinga lalata 'yan mata ƙanana na gida. Saboda me sa? Saboda rashin kula cewa cousins ɗin nan fa sometimes they are harmful. Za a ce normal ne, so a garin normal, normal, normal zai je wani abun da ba shi ba.
Gaskiya.
So idan dai an yi protecting ko kuma an yi an faɗakar ko kuma iyaye sun ba da room ma 'ya'yansu su gaya musu problems ɗinsu, da ba zai kai haka ba.
Sosai.
So
To, ni ma kin tuna min da wani incident da ya faru haka. Akwai wata da ta taɓa complaining akan wani cousin ɗinta.
Da yake elder ne, babba ne haka. Irin ba ta ɗan ji haka dai. Za tana ɗan fita, in an hana ta fita ma dole dai za ta fita ta saci hanya kaza kaza. Irin ba ta jin maganan iyayenta sosai. To da aka kai ƙaranta wajen shi, shine irin shi ke dealing da ita, duka, har iri wata rana ya taɓa karya mata baya ma. So amma Allah ya taimake ta ta samu lafiya kaza kaza. At long last da aka taɓa kama ta irin she get pregnant and so on. Sai aka zo ana irin bincike, aka tambaye ta wa ya fara nuna mata wannan harka kuma ya aka yi ta fara. So the first abu da ta fara pointing shine wannan cousin nata. Shine a lokacin in ta yi laifi zai ce ba zai taɓa ta ba, zai rufa mata asiri, but amma with conditions kaza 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 kaza. So kin ga irin wannan shi a babin an haɗa shi da ita ne ma ya ladabtar da ita. To mu yanzu muna magana waɗanda idan suka zauna, misali gaskiya iyaye muna samun, me zan ce, matsala wajen controlling yara. Yau za ki ga misali ko da mata da miji ne ana samun wannan mistake ɗin, irin sabon aure sai a ce ai akwai wani ɗan uwansu. Misali na aure ta ba matata ce. Eh, abun zai ci min rai zan biya. Matata ce na aure ta irin within 3 months, 4 months haka mun yi aure. To ahalinta dai na kusa na san su ko irin ka ɗan fara fita aiki ɗaya biyu kana dawowa sai ga wani gardi kawai a tare da ita sun washe haƙwara suna dariya. Ka tambaya, "Who is this?" "Ah, shi ne wai one of my cousins wai." Did I know him lokacin da na je ina struggling?
Cousins
I don't know him. I don't know him.
Cousins are dangerous.
Sosai.
They are very, very dangerous.
To masu kallon mu, ina ga da wannan muka kawo ƙarshen a shirin namu, tattaunawa namu na yau. Amma zan so a gurguje, wani irin shawara za ki ba mu lastly? Wace hanya za mu bi domin magance irin waɗannan problems ɗin? Misali ma iyaye ko kuma sabbin amare wadda aure da yawa na san ya mutu akan haka.
Haka ne.
Dan gaskiya ni ma in na zo na ga irin haka, kawai ke da cousin ɗin ku je Allah ya bada sa'a.
Eh, to ai kuma baka ka faɗa wani ba da kuma 'yan mata irinmu da ba mu yi aure ba. Eh, cousins ɗin ai har da mu ai suke affecting.
Kuma kuna zuwa ko?
So number one.
Snatching.
Ah, not at all, not at all. Number one for amare ko in ce sabbin aure. To, ba wai na yi complain ba in yi shiru don za a iya ka gane. Idan kina da cousin ko kana da cousin ɗin da zai zo gidanka, he should have limits. Ba mu ce kar su zo ba, but they should have limits. Mu kuma matan amaren kenan. Ku ne kuke ba su room su yi wannan abun. Yau idan ya zo, "Ah, aunty, ina wuni?" Ya gaishe ki, have respect, madam. You should get respect. Aka ce you don't get respect, you earn it. Idan ya zo ya gaishe ki, "Aunty, ina wuni?" Ki murmushi ki ansa, "Lafiya ƙalau." Idan akwai abinci ko drinks, kawo mishi. In akwai mai aiki, wace kaza, kawo mishi abinci. "Ina wuni aunty?" Kun gaisa an gama, tashi ki shiga ɗakin ki. In ya gama, "Aunty, zan tafi. Bye bye, sai anjima."
To amma ba kya ganin haka yanke zumunci ne? Ai yawa ba.
Ba yanke Ba yanke zumunci ba.
Ba ta yi haka.
Idan ta zauna suka gaisa, me za su yi ya fi gaisuwa? Sai hira ba? Idan aka yi hira, yana zaune a nan, distance ɗin da ke tsakaninmu da kai zai kai idan na miƙe hannun taɓa ka? Ba zai yiwu ba ai. A balle har a zauna ana dariya, ya kwanto a jikinta, in an zo sai a ce cousin. Cousin?
That is your cousin.
That's number one for our parents. In fact, wasu a gabansu ake yi. Cousin zai shigo. "Ah, cousin, cousin, ya give me a hug." You give him a hug. Mamanki in ai magana ce, "A ɗan uwanta ne, ba komai bane," amma akwai komai fa. Komai ɗin ma akwai sosai, read my lips, akwai, because akwai aure tsakaninsu. And every single individual da ya girma has feelings.
Wasan ƙanin miji da ake faɗan nan, ke you can do it ƙanin mijinki a ɗai kin gane?
Ah, it's very dangerous.
Saya Baya nan ya tafi aiki gari.
Ah,
Yanzu ya ɗebe miki kewa da ƴar gala-gala haka. Irin wannan.
Yeah, ina maka magana cousin ma ban yarda ba balle ƙanin miji. Ƙanin mijin na fa. Ai na sani kuwa za a ce ai wasan ƙanin miji. Har akwai waƙan da aka yi za a ringa wasan ƙanin miji akwai daɗi. I don't know the rest, I cannot sing the rest, but kowa ya sani, so it's wrong. And wait, I'm not done with my experience I have with cousins. Hey, I told you I had a very bad experience. I just give you little of it. But some other time.
Ba mu kawai kamar labari a minti 2 haka. Eh, ce minti 2, masu kallo na ara minti 2 kawai.
To ku yi haƙuri.
Labarin ko guda ɗaya ne.
Bari in ba ku ɗaya.
Saboda ma mu samu experience.
Asali ni ba 'yar garin nan ba ne ba. Ni Kanuriya ce, na girma a nan. Sorry, na girma a Kaduna, amma babana da mamana Kanurai ne. Ina zuwa nan amma irin once in a while. Amma time ɗin da na zo garin nan fully, lokacin da na zo remedials ne. So yanzu dai na kai almost 5 years, so kaga na ɗan daɗe.
Kin daɗe.
Eh. So when I came to the States, sorry to say, the cousins I'm talking about, ka san rayuwa, kowa da baiwan da Allah ya bashi.
Sosai.
Inda kuma na girma da makarantar da na yi, I am an ex-commando, proudly an ex-commando. I finished from command. Makarantar mu dai ba kaman ka san makarantar da za a irin a cikin gari, kaman garin nan. Akwai programs ɗin da na yi na NGO, mun je makarantar yaran ba su ma iya Turanci ba. So su a gurin su cousins ina ɗin, idan ka yi magana ma da Turanci, yeah, red flag ne a gurin su, za su ce iya yi ne ko wani abu. Alhalin kuma yanda ka taso ne. One of it. Okay. So da na zo, coincidentally sai na samu aiki. I started working with MTN lokacin before in fara anything that has to do with politics. I started working with MTN office, blah blah blah. I started as a small person before I grew up to be the manager, manager ma na nan garin. So they were very jealous. It got to a stage ana cewa ai wannan tana zuwa aiki, ai iskanci take zuwa yi kamzilama, amma za su zo su tambaye ka kuɗi fa. Kuma ka ɗauka ka ba su, ba kunya ba tsoron Allah za ka ba su. So that period it was very tragic. Za mu fita tare da su, zan raka su su zauna su yi hira da samarinsu wanda ni ba su taɓa ganina da saurayi ko dai wai na fita daga gida in je in same shi ba. Za mu ma mama na ƙarya, bari mu je mu karɓo kaya a wurin tela. Za mu fita a haɗuwa fa da saurayi za a yi. Amma idan an tashi iyayensu sai su ce su fa ba 'yan iska ba ne, kai ne ɗan iska saboda kana fita aiki, su kuma ba sa fita aiki. Alhalin yarinyan saurayinta zai zo ya ɗauke ta daga gida ya kai ta makaranta kuma ya dawo da ita. A gabana sun sha yin abin da ba shi ba. Abinci a baki ne, a'a kwanciya a jiki ne, duk sun yi. Daga baya da Allah ya tashi kama su, sai dai bidiyo ya fito. Mu namu har yanzu ba a samu ba, kuma insha Allah I'll be very proud of komai dai Allah ne, ba za a taɓa samu ba. So this message is going directly to them because duk wanda ya yi abu ya sani. So this is one of it, because if I will say all, I go fit sleep for here ko kuma in ce za mu kwana a nan. So wait for the next part because we are not done.
To masu kallo, mun ji dai labarin ki. A taƙaice abin da na fahimta wannan message naki da biyu, duk yadda za a yi cousins sun gana miki aya a hannunki.
Azaba.
Ya wuce su mata 'yan uwanki ne.
Mata da maza, family, yayu. Kai yanzu kana magana ma ni hawaye ya cika idona because it's very bad.
To Allah ya sauwaƙe.
They suffered me, they suffered my family, they suffered my mom, God bless her, because kullum tana tunanin yarinyarta an saka ta a gaba. So if you ever had a bad experience with your cousin, come to our, ko in ce their comment section, say it, we'll look for you and then we'll console you because this was very bad.
Hirarta da yawa kuma labarinta suna nan da yawa ko?
Da yawa.
Ta ce wannan ma kaɗan ne, tana so ta yi mana kuka.
Half percent kaɗai.
To ga wannan muka kawo ƙarshen wannan shiri, da fatan dai Allah ya sa iyaye za su ji wannan maganganu kuma za a yi tackling waɗannan issue da suke faruwa akan cewa wannan ai ɗan uwanta ne, ba abin da zai yi, za ta kwaɓe kaya a gaban shi, za su shiga zai raka ta wanka. Za ta je bayan gida a dare ya raka ta da toshila, duk ba komai haka suke gani. To Allah ya sa iyaye dai za mu ga wannan mu ji shi da kunnen basira mu gyara, saboda aka ce a gudu tare Sai ka ga an haifi yaro a rasa cewa wannan baban shi ne, a'a kawun shi ne, wayen shi ne, shi ma bai san da me zai kira uban nasa ba.
A tsira tare.
To Allah ya rufe asiri. Aka ce ana barin halal don kunya ko balantana wannan haramun ne ma a nassi na shari'a. To duka da wannan muka kawo shirin, sai wani lokaci idan Allah ya sake haɗa mu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.